Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da arzikin sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na zauren Sheikh Adamu Muhammad Koro, wanda ya saba amsa muku fatawoyi da suka shafi rayuwa ta addinin Musulunci. To a yau cikin ikon Allah ne Sani Musa wanda zan kasance tare da ku saboda ɗan uzuri da abokin aiki Abubakar Haya ya ɗauke shi baya kusa. Akaramakallahu, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. To masu sauraro, a kullum kafin malam ya fara amsa tambayoyinku da kuke kira ku yi, sai mun ji ɗan tambihi daga shi malamin saboda wani al'amari da ya shafi addini musulmi. Akaramakallahu, tafadda.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Masu sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To abin da za mu buɗe shirin da shi shine jan hankali saboda wato yanayi da muke ciki. Muna fata Ubangiji Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsare mana wannan ƙasar. Ma'ana shine kiran da muke shine muna kira ga mutane su yawaita addu'a kuma a tuba zuwa ga Allah. Babu wani abu da ya gagari Ubangiji, kuma idan an koma wajen Allah ana samun nasara. Shi Ubangiji a shirye yake na cewa wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li. Dan bayina sun tambaye ka labarin ina kusa ne ko ina nesa don su roƙe ni, ka gaya musu ina kusa, kuma ina amsa addu'ar dukkan waɗanda suka roƙe ni. Babu wani mafaka ko babu wani wanda za ka fito kai ta zargi. Abin da ya kamata a yi shine dukkan mu haɗu mu koma ga Allah, kuma mu tuba daga munanan ayyuka da muke aikatawa, sannan sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya amsa mana. Dukkan annabawa an jarabce su a zamaninnukansu yadda suka yi rayu da mutanensu. Wasu an jarabce su da rashin lafiya ta jikinsu, wasu an jarabce su da tsana irin ta mutanensu, wasu an jarabce su da abubuwa iri daban-daban. Amma za ka ji ko ina Allah ya ba da labarin annabi, sai ka ji ya ce annabin ya roƙe mu, sannan kuma sai Allah ya ce fastajabna lahu, mun amsa masa. Ko kuma ka ji Allah yana cewa ya roƙe mu, fakashafna ma bihi min dur, mun yaye masa abin da ya same shi na cuta. Ko kuma ka ji Allah yana cewa wato ya roƙe mu, ya kiraye mu, fanajjaynahu wa man ma'ahu, mun tseratar da shi da shi da waɗanda suke tare da shi. Ko kuma ka ji Allah yana cewa annabin ya roƙe mu, wa nasarnahu, sai muka taimake shi. Haka za ka yi ta jin labarbarun annabawan nan, kowanne ya koma ga Allah sai Allah ya gaya masa abin da ya masa. Akwai bakin ciki na wani, fanajjaynahu min al-ghammi, mun tseratar da shi daga bakin cikinsa da takaici. Idan muka tuba muka koma ga Allah, Ubangiji zai karɓe mu. Dama cewa wa anibu ila rabbikum wa aslimu la, kuma yadda al'amarin ku zuwa ga Allah, ku koma zuwa gare shi, ku sallama masa al'amarin, Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya yaye. Sannan mu fawwada al'amari zuwa ga Allah, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa ufawwidu amri ila Allah, akan kissar wani bawan Allah, cewa wa ufawwidu amri ila Allah, ina fawwala al'amari na zuwa ga Allah, wallahu basirun bima ya'malun.
Allah mai gani ne da abubuwan da mutane suke aikatawa. Da ya haka sai Allah ya ce fa waqahumullahu sayyi'ati ma amilu. Sai muka tsare shi, muka kare shi, muka tseratar da shi daga mummunan abin da wasu suke ƙoƙarin aikatawa. So kenan yana nuna mana mayar da al'amari ga Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala wato zai taimake mu kuma zai kare mu daga dukkan wasu al'amura. Mutane su gyara halayyarsu, su gyara ayyukansu, a daina cin amana, a daina ɓacin, a daina zinace-zinace, a daina luwaɗai, a daina shaye-shaye, a daina munanan dukkan al'amura da ka sani. Mu tuba, mu sani cewa la malja wala manja min Allah illa ilaihi. Ba mafaka, ba majuya, ba maɓoya illa ilaihi, sai dai zuwa ga shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun koma ga Allah, kuma mu yi ta addu'a, mu yi ta istighfari, mu tuba. Idan musifar ba ta same ka ba, to za ta sami wani ɗan uwanka, ko ta samu wani ɗan uwanka. So Allah kuma mai maganin komai ne. Da wannan muke jan hankalin mutane cewa a yi haƙuri, a koma ga Allah, kuma a roƙi Allah, kuma a tuba ma Allah, a koma gare shi. Allah ya yi mana fitinar da muke ciki. Sannan muna ba mu mutane haƙuri saboda rashin fara shirin nan akan lokaci. Gaskiya wannan ya faru saboda uzurina na yau da kullum, kuma ban cika latti ba, amma da yau Allah ya kaddara ban iso da wuri ba, saboda haka sai a yi haƙuri. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi ya shirya. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, lambar da za ku shigo ku yi tambayan ku ga malam, mata za su yi ma kan 070369538, yayin da maza za su yi ma kan 0802811 3, wato 738 afwan. A shigo a bayyana mana tambaya ko kuma shawari daga wajen shi malam. Muna jiran kira kiran ku. To wancan kan da ya nuna emergency, amma ga wannan. To. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barka da shigowa. Malam yana amsawa, wa ke magana? To Fatima, me ya tambayan ki ga malam?
Malam, ina so ya zo hankali ne akan
Na'am?
Hello?
Eh, muna jin ki, kika ce ne?
Ina son malam ya ja hankali ne akan yanke zumunci.
Wallahi ba ma ji.
Akan menene?
Akan menene?
Yanke zumunci, yanke zumunci.
Oh.
To, akan yanke zumunci.
Akan yanke zumunci. To, insha Allah za ki ji haka. Kan Allah sai tambayar.
To, yanke zumunci abu ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala baya son sa.
Na'am.
Kuma sadar da shi abu ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake son sa. Har ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi bayani, ko kuma manzo Allah ya yi bayani lokacin da Allah ya gama halittu gaba ɗaya, an ce an ga shi zumunci yana ɗamfare da ƙafafuwan al'arshi, yana riƙe da ƙafafuwan al'arshi, sai yana yin ƙara ga Ubangiji, yana cewa za su yanke ni, za su yanke ni, kamar ƙara yake kaiwa, ya riƙe al'arshi yana ba da ƙararsa wajen Ubangiji. Ubangiji ya ce masa, ba za ka yadda ba kai zumunci da wannan ƙarar da kake kawo, in barka ka tafi a haka, wanda ya yanke ka nima sai in yanke shi daga rahamata, wanda kuma ya sadar da kai sai mu sadar da shi da rahamata. Sai zumuncin ya ce na yadda. Yanzu akan haka ake al'arshi, yanzu akan haka ake. Ubangiji ya ce duk wanda ya yanke shi zai yanke shi daga rahamarsa, duk wanda kuma ya sadar da shi zai sadar da shi zuwa aljannarsa. Yanzu akan haka ake tun ranar da aka yi saman bakwai aka yi wannan, har yanzu wannan hukuncin da wannan alkawarin haka yake tafiya tsakanin Allah da zumunci.
Shi Allah ya yi ma zumunci alkawari lokacin da zumunci ya zo yana masa kuka cewa za su yanke ni, za su katse ni. Ya ce ba za ka yadda ba ni ko in ɗauki matakin wanda ya yanke ka sai in yanke shi daga rahamata, wanda kuma ya sadar da kai sai in sadar da shi daga rahamata. Zumunci ya ce ya yadda, Ubangiji ya ce ya yadda, yanzu akan haka muke. Saboda haka kenan ina ga ko ba mu ƙaro wani abu ba, mai hankali zai sadar da zumunci, ba zai taɓa cewa ya yanke hukuncin ba, ya yanke zumunci ba. Saboda kenan duk wanda ya yanke shi to ya gamu da matsala, shi ma za a yanke shi daga rahama. Duk kuma wanda ya sadar da shi to shi kenan za a sadar da shi da rahama. Wannan hadisin shi kadai ya ishe mu, ba sai mun ɗauko wasu dogon bayanai ana ta yi ba. Duk mai hankali ya kamata ya san wannan. Abinda kaɗai za mu ƙara a kai shi ne mutane su daina alaƙanta zumunci da sai kana da abin bayarwa. Akwai waɗanda su idan wai ba su da abin da za su ba mu ‘yan uwansu to ba za su je gunsu ba, saboda yana ganin idan ba shi da abin da zai bayar to ba zai je ba. Zumunci ba kuɗi ba ne. Zumunci ba kuɗi ba ne. Shi zumunci wani abu ne wadda ake yin sa ta hanyoyi da dama. Suna cewa a wannan zamanin hanyoyin suna da dama. Ko dai ka taka ka je, ko kuma ka aika da wasiƙar zumuncin ta gaisuwa, ko kuma ka rubuta text ka ce kana gaidawa ne, ko kuma ka kira shi ta waya. Duk waɗannan hanyoyin malamai sun yarda cewa ana sadar da zumunci da su. Hakanan kuma ana yin sadar da zumunci ta hanyar auratayya, haɗa ‘yan uwa, shi ma zumunci ne yake haɗuwa. Duk waɗannan hanyoyi ne na yin zumunci. Yawwa, saboda haka ba hanya ce ta kuɗi ba, ma'ana ba sai kana da abun hannu ba.
kana da abun
Sannan zumunci ibada ce, idan wani bai yi ba baka cewa kai ma ba za ka yi ba. Kamar misali akwai waɗanda suke cewa na zazzo gidanki ko na jajje gidanka, kai baka taɓa zuwa gidana ba, to ni ma daga yau ba zan sake dawowa ba, yanzu ya yanke kenan. To sai ya tuna maganar da muka faɗa a baya. A'a, kana yin zumunci don Allah ya ce ai. Kuma ziyartar ɗan uwa, wani hadisin manzo Allah ya faɗi cewa wani bawan Allah ya kama hanya zai je wani gari, sai ya tarar da mala'ika akan hanya. Sai mala'ikan ya tambaye shi ce, malam ina zuwa? Ya ce zan je wannan garin. Ya ce me za ka yi? Ya ce zan ziyarci ɗan uwana. Ya ce kana da wata buƙata a gunsa wadda kake son ya maka? Ya ce ba ni da ita, zan ziyarce shi ne kawai saboda ɗan uwana da zumunci. Sai ce masa kaga ni mala'ika ne daga Ubangijinka Allah. Ya ce in tsaya a wannan gurin in jira ka, idan ka iso maka albishir da aljanna saboda wannan zumuncin da za ka yi. Wani na nuna maka wancan hadisin ya ce za a sadar da wanda ya sadar da shi da rahama. Wannan hadisin yana nuna maka wanda ya ziyarci mutum dan Allah ba dan a bashi wani abu ba.
An cika sakamakon.
Domin wani zai ce to zai je saboda wani dan uwansa ne, amma zai je roƙonsa ne. A wannan ba zumunci ba ne. Ka je roƙon abin da ka je roƙo ne kawai. Zumunci ana yin sa ba dan wata alaƙa ba. Zan zo ba dan ya ban wani abu ba, zan zo ba dan ya nema mun kaza ba, zan zo ni ne dan Allah. Su ne allazina yasiluna ma amara Allah bihi, su ne waɗanda suke sadar da abin da Allah ya yi umarni a sadar da shi, shine zumunci. Don haka waɗannan su ne. Akwai wasu nau'o'in mutane da suka fi cancanta a ziyarta. An ce ɓangaren uwa, dangin uwa, waɗannan su suka fi cancanta, sannan ɓangaren uba. An gane? A cikin ma zumuncin, saboda ana ɗaukan ‘yan wajen uwa zawil arhami ne, nassin ma da ya zo yana nuna ma'abota mahaifa waɗanda suke ta wannan ɓangaren.
To su suka fi cancantar zumunci. Sannan kuma duk wani ma'abocin kusaci gare ka ana sadar masa da zumunci. Akwai musifu iri-iri waɗanda suke faruwa idan an yanke zumunci. Akwai alherai da dama waɗanda suke faruwa idan an sadar da zumunci. Daga ciki akwai samun kuɗi. Manzon Allah ya ce wanda duk yake son ya a yalwata masa a cikin arzikin kuɗi, ya sadar da zumunci. Na biyu, wanda duk yake son a tsawaita masa rai kada ya mutu da wuri, ya sadar da zumunci. Waɗannan daga cikin alhairan zumunci kenan. To amma kuma daga cikin wato sharrin yanke zumunci, wanda duk yake son a wajabta masa wuta, to ya ce ya yanke zumunci kuma ya ce ba shi ba wane. Akwai masu faɗin haka nan, ce ba ni ba wane, ko na mutu kar ya zo kan kabar kan gawata. Wannan manzancen banza ne, ka wajabta ma kanka shiga wuta ne. Saboda haka zumunci wani babban al'amari ne. Sannan an ce sadar da shi a yanke shi yana yanke arziki, tunda ya ce sadar da shi sadar da arziki ne, ka gane? Sannan sadar da shi tsawon rai ne. To yana iya jawo maka waɗannan abubuwan idan ka yanke masa. Don haka yanke zumunci ba za mu cinye lokacin akan tambayar ta ba, amma in mun ce zabi, akwai abubuwa sun kai kusan 30 da wani abu waɗanda zumunci Ya kunsa, kuma ba su ne muke magana ba, amma dai za mu taƙaita su a nan saboda wasu su samu su shiga.
ya kunsa. Ba da wani ma Da ina da wani ƙarin tambaya, amma ku bari sai in lokaci ya ga. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barka dai.
Yawa sannu, sunana Abubakar, ina kira daga Jakar Sani Ceceniya.
Barka da shigowa, Malam Abubakar. Ina tambayan ka ga malam?
Muna wa malam fatan alkhairi.
Ina godiya.
Tambayar na shi ne, mutum ya zo ya samu wasu already suna jam'i da imam a masallaci, imam ya idar, su suna biyan sallah, sai ka zo kai maka jona su ka yi ka bi su sallah. Ya halatta mutum ya iya yin haka? Dan na ga wasu suna iya yin haka kamar amma wasu da kawai ba an idan na tashi ina biya, sai wani ya zo ya yi ƙoƙarin wani tare. In ina dan taba su akan ni na bi jam'i ne, sai su nuna ne a za su iya bi na su ma haka. To hakan ya halatta ne wala?
To zaka ji amsa.
Saboda Allah ya saka da alkhairi.
Allahumma amin. Malam, ka tambayar sa.
To na farko dai abubuwa ne wato sukan zo da irin fahimta, kowa da irin tasa. Wato akwai malamai da suka tafi akan cewa hakan ya halatta. Akwai waɗanda kuma suke ganin hakan bai halatta ba saboda kai ma ɗosana kai, wani kuma ya zo sake ɗosana daga jikinka. To idan an biye maka da wannan halin, ɗosane ɗosanen zai yi yawa. To amma dai bisa haƙiƙanin al'amari ya halatta. Ba wai bai halatta ba ne, ya halatta idan kai haka sallar ka ta yi, sallar kuma wanda ya bi ka ya yi. Amma su masaba ta Malikiya suna kallon ba a koyi da masbuk, masbuki wanda aka tsere masa, ya zo shi ba ya samu raka'a ɗaya ne, sannan kai ma ka zo ka jona akan raka'a ɗayan da ya samu, yana cika to guda ukunsa. Su suna ganin hakan bai dace ba, kuma wannan fahimta ce irin tasu. Amma ba ya hana cewa in an yi bai zama al'ada ba, ma'ana bai zama kullum haka ake ba, wata rana ne ya faru to zai zamanto ja'iz, ya halatta.
sai aka yi,
Kamar yadda wasu malaman suke kallon ka bi mai nafila ma ya halatta, wanda yake yin nafila ka bi shi. Duk kuma wannan matsalar ta taso ne akan hadisin Mu'azu bin Jabal, wanda yake sallah da mutanensa, sannan ya dawo ya je ya sallah da Annabi, sannan ya zo ya ja mutanen anguwarsa limanci a matsayin ita wannan sallar nafila yake, domin wanda ya bi Annabi kan ai ka san ya je ƙololuwa.
sannan kuma Kankat ne.
To idan ya zo ya zama liman akan kuma sallar da ya bi Annabi, to nafila yake. To sai malamai suka buɗe ƙofa a nan suka ce jawaz ya halatta Wato halacci, duk inda ka ji an ce maka ya halatta, akwai gwagwarmayar da malamai suka sha kafin a zo a ce ya halatta. Shi yasa nake cewa kada ya zama al'adar ka kullum. Idan ya faru a ɗaya, to kada ya sake faruwa a ce wai kai kullum za ka iya zuwa ka bi mai nafila, za ka iya zuwa ka bi masu doki. Abinda ake so ba ka ga ai hadisin Annabi cewa wanda duk Fatiha ta tsere masa, to alheri mai yawan gaskiya tsere masa, ko a sallar liman din da ka bi ya gama Fatiha ya shiga sura sai ka zo, wannan ka samu complete raka ɗin nan, to ka yi asarar alherai masu yawan gaske saboda Fatiha ta tsere masa. To kada ya zama maka haka, amma idan ya zo to za a yi kamar kuma yadda Annabi har yanzu ya sake cewa a wani hadisi, an yi sallah an sallame, wani ya shigo. So da ya shigo sai Annabi ya ce ma wani daga cikin sahabbai, wane ne zai yi sadakar jam'i ma wannan mutumin? Tunda duk mun yi sallah an kuma sallame, shi kuma ga shi kadai zai sallah. To sai wani ya jona da shi, shi wanda ya jona ba shi ne liman ba, mai yin sallar da aka tserewa shi ne liman. To ta wannan ɓangaren wasu suke ganin cewa mai nafila ba zai bi, wato mai farilla ba zai bi mai nafila ba, tunda shi wanda ya sallar jam'in nan, an gane, shi nafila yake, shi kuma wannan an raka shi ne da ya samu ladan jam'i. Ala ayyati halin za mu iya cewa ja'iz ne, amma kada mutane su mai da shi kamar yadda ake cewa, misali mutum bai raka ta fijiri bai zo masallaci ya samu liman ya tada sallah, to ai sallah bayan an sallame raka ta fijiri. Wannan shi ma ba wai abu ne wanda mutane za su mai da shi ya zama kamar ɗabi'a ba. Dan na ga wasu haka kawai suke, kasan daga an samu dama shikenan sai mutum ya watsi da abin da ya zama hakikatan farilla, sai ya watsi da shi ya zo yana bin abin da saboda wai shi yanzu ya samu wata dama.
Buɗe ƙofa.
Eh, to ba haka lamarin yake ba. Ko su waɗanda hadisan suka faru a kansu, ai kamar yadda mai Alfiqhul Islami wa Adillatihi ya kawo, ya kawo hadisin a matsayin cewa wani bawan Allah an yi sallar asuba tare da shi, sai Annabi ai sai ya tashi zai yi raka'atan fijir, da ya kabbara sai Annabi ya tambaye shi, wannan fa? Sai ce bai raka'atan fijir ba ne. To shikenan sai aka ƙyale shi. To Malikiya sai suka ce, ah, to wannan tambayar ma da Annabi yake, kamar mutumin nan ya zo da abin da Annabi baya yin sa, shi sa aka tambaye shi. To kaga kenan daga nan su sai suka ce bayan sallar asuba makruhi ne ka zo ka sake yin wata sallah, su Malikiya kenan. To wata rana wani ma shi ba sai aka yi sallah sai gashi ya shigo, a an yi sallah tare da shi, shi ma sai ya tashi ya yi kabbarar raka'atan alfijir. Sai Annabi ya ce, wannan me yake? Sai ya ce masa raka'atan alfijir yake. Sai Annabi ya wata kalma ya ce, na ga alama kuna son ku mai da sallar asuba ta zama raka'a huɗu. To kaga kenan akwai wata matsala a wannan gurin. To kada mutum ya mai da shi ya zamanto ɗabi'a. Yawa. So akan wannan kuma har yanzu za ka ga wasu mutane suna mayar da abin kamar ya zamanto halayyarsu ne haka. Kenan kana jin an shiga sallah, to ai an ce in kai sallar asuba ma za ka yi raka'ata bil fajr, a in ka samu nafila ma za ka bi. A to wani ka zo a fara sallar da kai mana. Amma idan larura ce ta haƙiƙa, to za mu iya cewa ja'iz.
Na'am, ya halatta.
Ya halatta.
Allah ya saka da alheri. Malam, ga ta tambaya wanda ta ke da alaƙa da irin wannan ne. Ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah, malam barka da wannan lokaci. Wato ni ne a kwanan nan sallah baya wuce ni. To amma yanzu na ɗan shagala, a cewar sa kenan. Ba na samu da yin sallah akan lokaci, ina kama na ɗan nesa da Ubangiji. Saboda haka ya shega wani
Yana ga kama? Ai duk wanda ya baya yin sallah kam yayi nesa da Ubangiji, ai ba kama ba ne.
To yake neman da Allah wani shawara za a bashi ya kasance da'imin kullum yana yin sallah akan lokaci da biyunsa su dawo kullum yadda ya dace.
A to ai shawara kan Allah ya riga ya gama bashi shawara, kuma manzo Allah ya gama bashi shawara, baya buƙatar ma shawarar mu. Baya yin sallah sai an bashi shawara Eh, shi ne sai an bashi shawara.
akan lokaci.
Bayan manzo Allah ya ce, an tambayi manzo Allah wani aiki da ya fi kowanne falala, sai ya ce wato yin sallah a lokacinta. Shi ne fi kowanne falala. To falalar ce bai so, ai ya kamata ya dawo Ya zamanto yana yi, kuma an yi faɗi uzurin da ya hana shi ba.
Eh, ba wani uzuri da ya ce kawai shagala yake yi.
To idan shagala ce, mai Kitabul Kaba'ir ya kawo maganganun shagala. Wanda ya shagala baya sallah akan lokaci sai ya haɗa su, to in dukiya ce ta shagal da shi, za a haɗa shi da Ƙaruna ranar tashin alkiyama a guri ɗaya. Idan kuma kawai wato takabburancinsa ne haka, to za a haɗa shi da Fir'auna. Idan kuma haka kawai wani shiriri ta yake ji, to za a haɗa shi da irin shaiɗanun da suka dace da shi. Saboda haka jinkirta sallah babu wani dalili, ai sabo ne. Mai Ahalari cewa wanda jiya jinkirta sallah ba tare da uzuri ba ya yi sabo. Ta'khiru salati an awqatiha, jinkirta sallah ba a kan lokacinta ba sabo ne. Kuma a kansu ne wailul lil musallina ta taso, cewa azaba ta tabbata ga masu yin sallar da suke jinkirta ta babu uzuri har sai lokacin ta ya ƙure, sannan su haɗa ta da wata sallar. Wannan musifa ce mai girma. Malamai sun ce sun kasa abubuwa, an ce a farkon lokaci akwai yarda ta Ubangiji, wato a tsakiyar lokaci akwai rahama in ban manta ba, a ƙarshen lokaci akwai gafara. To idan an ajiye maka abubuwa guda uku nan, ana son ka zaɓi ɗaya, wanne ya kamata ka ɗauka? Wannan abun yardar Allah ce, wannan abun rahamar Allah ce, wannan abun gafarar Allah ne. Wanne ya kamata ka ɗauka?
Farko ya fi kowanne a shekara.
Yardar Ubangiji ya kamata ka ɗauka. To yardar Ubangiji kuma tana nan akan sallah farkon lokaci. Saboda haka ai mutum a ce duka duka fa idan ka kalli sallolin nan guda biyar da ake yi, babu sallar da za a yi ta ta ci minti 15, sai ɗaiɗai ne in an samu liman mai ja za ta ci minti 15. To haɗa minti 15 sau biyar, nan dai akwai minti 50, akwai minti 25, dukkan su awa 1 ne da minti 15. Awa 1 ne da minti 15. A rayuwarka a wuni da kwana kana da awa 24. To idan awa 24 kake da shi, to kana da awa 22 da minti 15 harkokinka kawai kake. Yanzu awa 1 da minti 25 shine ba da minti 15 ba za ka iya ba mu Allah ba.
Ko matsala.
To me kake? Kuma Allah ya ce maka ban ma halitta ka ba sai dan ka bauta mu. Yanzu awa 1 da za ka ɗauka kai ma Allah salloli su ma a lokaci daban-daban da rahamar Ubangiji, ba ce ai kowace sallah sai ka mata awa guda ba. A yanzu tun da safe da kai sallar asuba baka fa sake ba Allah wata sallar ba sai bayan awoyi nawa. Ana sallar asuba yanzu 5 ne ko?
Da minti 40.
5 da wani abu. To shikenan ka ɗauka 6, 7, sannan 8, 9, 10, 11, 12, ƙarfe 1 misali ka yi sallah. Awa 8 Allah ya baka. Yana zaune yana kallon ka, yana bin ka haƙƙi, kana zazzare masa idanu, ba za ka bashi ba. To ka ɗauki kuma yanzu ka yi 1 a zahar, to ƙarfe 2, ƙarfe 3, 3:30, nan ma an baka hutun awa 2.
Wani awa 3 ne ma.
Wajen awa 3 na sallar la'asar. To shikenan yanzu ka yi la'asar, mu ɗauka 3:30, shikenan 4:30, 5:30, 6:30, nan ma awa 3 Allah ya baka hutu ka je ka yi, ka nemi kuɗinka. To yanzu shikenan mu ɗauki awa 1 a tsakanin magariba da isha ka yi. To idan kai isha misali 7:30, to shikenan 8:30, 9:30, 10:30, 11:30, 12:30, ƙarfe 1:30, ƙarfe 2:30, ƙarfe 3:30, ƙarfe 4:30, 5:30, awa 10.
11.
Duk waɗannan yanzu a ce ba za ka yi wa Allah sallah ba, ka ce kuma kana wai shagala kai, shagala kai.
Ga 8.
Shagala kai.
Ɗaya ga
Wai ma tambayar da muke shagala, wai ma faɗa yake wai shagala yayi.
Ya shiga.
Ina ma da ya ce mantuwa yi. In mantuwa ne kaga shikenan, aqimu salata ne li zikri, wanda ya manta hukunci babu aka, amma shagala to fa ka shagaltu ne yanzu, kamar ka kunna wayar ka ne kai ta yin abin da ka ga dama. To ka shagaltu, wannan ba mantuwa ba ne, shakiyanci ne.
Allah ya sauka.
Saboda haka lalle ne wannan halin ya canza. In ko bai canza ba, to fawailul lil musallina tana jiransa.
To wannan Amin.
Allah ya sauke.
Takardar ta iso kuma an karanta masa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka dai. Wa alaikum salam, barka dai. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai.
Yawa, Malam Zamaliya, kai da Malam Shakka Kwaro, ina muku fata.
Mun gode.
Na Uncle Thousand, ina kiran ku daga nan babbar kasuwar ku.
To barka da shigowa.
Ina yi wa malam barka da shigowa. Allah ya tsara yawa rayuwarsa barka.
Amin, muna godiya.
Samu gabaci ne da masu sauraro. Malam, ina da tambaya kamar haka.
Muna godiya. Na'am.
A tambaya ta farko, a malam, akwai wata baiwar Allah ne da ta kawo tambaya. Wanda tana da ɗa, wanda tambayar tana da ɗan nauyi. Tana da yaro wanda
Na.
san dai shi wannan yaron da wannan mijin da suke taron gaskiya yadda ta nuna ba aure ba ne. To amma sai zama daga baya, bayan ta yi Ibrahim, ta yi waye da sauransu.
Ban gane.
Yana jinjiri.
Tsaya.
Bayan haife shi.
Kana jin Uncle Tazon?
A yawa, bayan ta haifi yaron kai, ba Ibrahim ba, abuwa.
Ehe.
Bayan ta haihu sai ya zama da yake ta aro ta haka, sai ya zama sun yi aure a tsakaninsu. To abun gaskiya ya ɗauki lokaci, shekarun suna da yawa, wanda shi baban Allah ya masa rasuwa, amma 'ya'yan sun zama suna da yawa. To shi ne yanzu ma da aka zo za a yi rabon gado. To ita saboda 'ya'yan sun zama manya da sauransu, shi ne take ganin a nan, amma kusan kowa dai baya tunanin cewa wannan shi ɗayan yaron sun kai kusan su 10 tsakanin maza da mata, amma ba wanda yake tunanin akwai wani matsala a cikin 'ya'yansa da baki ɗaya.
Mun gane wannan.
Shi ne a nan malam suke tunanin a wai idan aka zo rakiyar to a cikin fili a nuna wannan din ba da shi ba, saboda ko kuma zai kawai za a raba da shi.
Uncle Tazon.
Idan ya faɗa, idan aka faɗa abin zai dawo sabo.
Bar shi, bar shi, Bar shi ya ƙarasa.
Kuma ya san ko sama da shekara 50 ne ko nawa ne abin ya ji masu shi ne take tambaya a kai malam. Ya za a yi, za a saboda gudun fitina ko kuma ya za a yi, shi ne tambayar ta. Sai tambaya na malam, wannan kuma tambaya na ne a akwai wani bawan Allah da na ji shi yace alqur'ani mai girma, yace a yace alqur'ani mai sarki, yace a ba a cewa alqur'ani mai sarki, sai dai alqur'ani mai girma. Sai na suna ganin jayayya a kai, har suna tambaya na masu na sai zan fahimta a kan wannan ce kai gaskiya wannan ni ba zan iya cewa komai ba, amma insha Allah na shiga zan yi wa malam wannan tambaya. Da fatan Allah kara rayuwa barka malam.
To mun gode. Masha Allah. Ya ce tambayan farkon nan batun kawai duka dogon bayanin da yi, mata ce ta yi aure da ciki.
Tun mun fahimta.
Yawwa, to shine.
In dai na fahimci tambayar, shine ta auri wani mutum da ciki kuma cikin ba nasa bane.
da wani, Ba nasa bane.
Sannan kuma sun yi aure ko da 'ya'ya, yanzu ya haifi 'ya'ya da wannan auren da shi. Yanzu dai a cikin 'ya'yan guda ɗaya ne aka zo da shi wanda ba Ba nasa ba.
ba nasa ba. Shi kuma ya mutu yanzu ma, shi mai gidan.
Duk wannan ba zai dame ba, ko yana da rai ko yana ya mutu, duk ɗaya ne. Hukuncin kawai shine waladu zina. Kuma da yake cewa wai gudun fitina, ai fitinar suka shiga tun da suka yi munafurci. Fitina ce kuma dama shi ko ba daɗe ko ba jima, in ka saba ma Allah sai abin ya dawo ma. Yanzu abin ya dawo ne. Sai ita ta san tana da ciki, ai shi wanda bai san tana da cikin ba ya mutu. Yanzu kaga shi Allah ya cire shi cikin fitinar. Yanzu ita kadai za ta fuskanci fitina, saboda a lokacin da ta yi aure ta sani munafurci ta yi, ta sani. Ai Allah ya tabbatar mana da cewa ko dan li'ani ne, ita matar ta san wanda ya cikin, ko li'ani aka yi. Shi yasa ma Allah ya jingina fushi a kanta a lokacin da ya zo ya ce in za a yi li'ani, saboda ita rantsuwar da za ta yi shi ne ta ce fushin Allah ya tabbata a kanta. Wannan dalilin yasa, saboda ita ta san waye mata ciki, kuma ta san tana da ciki, sannan ta ɓoye. A taƙaice ɗan zina baya gado ko ya za su yi. Wannan shine abin da shari'a ta tabbatar, kuma haka za mu faɗa, kuma ba yanda za mu, dole mu faɗi gaskiya. Maganar ana gudun fitina sai mu rufe hukuncin Allah.
Haka maka lawo.
A'a, kai dakata kai.
Eh, kan tambayan ne.
Dakata dai. Yawa, ka tsaya. Yawa, kai ma za mu dakatar da kai in ba za ka abin nan. Yawa, abin da yake shine tunda ta fa sani, yanzu tana jin tsoron wai ta fito a yi magana. Sannan mu kuma ana neman mu da mu rufe hukuncin Allah, ba za mu iya rufewa ba. Don haka hukuncin shine ɗan zina bai cin gado.
Ita ce gaskiyar magana. Wannan shine abin da aka tafi.
Ba zai ci gado.
Ita ne abin da sunnar Annabi ta tabbatar, kuma shi muka tabbatar. Na haka ɗan zina bai cin gado. Wannan ita ce gaskiyar magana. Sai kuma tambayarsa da yake magana akan wannan Qur'ani mai tsarki na Qur'ani mai girma.
Qur'ani mai Qur'ani mai girma.
Dukkan su sun zo a cikin Alqur'ani. Saboda haka da kowanne zaka iya kiran Alqur'ani. Saboda shi Alqur'ani ai Ubangiji cewa lam yakun allazina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakkina ko hatta ta'tiyahumul bayyina, sai ce rasulun, rasulun manzo shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam, yatlu suhufan mutahhara, yana karanta wasu takaddi tsarkakakku. Wannan shine Alqur'ani. Saboda in kace mutahhara, mai tsarki ne.
Ya tabbata.
Ya tabbata. Idan ka koma suratul Waqi'a kuma, Ubangiji cewa innahu laqur'anun karim ko fi kitabin maknun. Qur'ani ne mai girma, mai karamci. Ko a wani gurin ma an kira shi da azim, mai girman. Na ba wani abu ba ne, tunda duk waɗannan sifofin ba na kasu, ba na kasu a cikin su. Sifofi ne cikakku wanda aka siffanta Alqur'ani da shi. Innahu laqur'anun karim tanzilun menene min rabbil alamin da dai sauransu. Na'am.
Allah saka. Akan wancan tambayan. Wato abin da yake cewa kwantar ne ƙara protest, ya ce shi fa ta aura. Shi mijin wancan, shi wannan mutumin da ya mata cikin, shi ta aura, da shi ne ta aura.
Ai ba a canza zani ba.
To.
Da shi ta aure shi ba dan zina ba ne? Ba zina suka yi ba kafin su yi auren?
Na'am.
Ko?
Haka ne shi. Allah saka da.
Ai an yi zinan ne aka samu cikinsa. Ai har yanzu bai fita daga kan waladu zina din ba. Yana nan akan dan zina. Dan zina ko baya gado. Wannan shi ne magana.
Allah saka.
Yawa.
Ya shiga ƙarshen wannan tambaya. Akwai wani da ya turo tambayan ya kai sati irin 2, na ce to insha Allah muka shigo zuwa zan isar da tambaya. Irin suna da ake cewa a ce maka irin Alhajin Allah ɗin nan. A kira wani a ce maka Alhajin Allah ne da sauransu. Ya ce shi irin wannan kan ya halatta ne?
Akwai abubuwa da suke komawa zuwa ga al'ada.
Na'am.
Idan suka koma ga al'ada, sai a kalle su a matsayin sun saba ma Allah ko ba su saba ma Allah ba.
Na'am.
Ai ina ga girmamawa ne a ce mutum alhajin Allah.
Na'am. Na'am.
Su Saudiya kuma ba alhajin Allah suke kiran mutane ba, ce musu suke duyufur Rahman, bakin Allah.
Na'am.
Amma da gun Allah suka je ba. To kai ma dan kace alhajin Allah, ai ba kai ne wai alhajin ka zama kamar yadda kai ka zama alhaji akan matarka ko akan ƴaƴanka, ba haka ka zama akan Allah ba.
Na'am.
Magana ce kawai wadda mutane suke yin ta, kuma in an kalle ta bata saba ma Allah ba, shikenan sai a bar su su yi.
Na'am. Na'am.
Alhajin Allah wanda ya gaya maka wannan yana girmama ka ne, ba wulakantarwa ba ne.
Na'am. Na'am. Allah.
Su kuma mutanen Makka misali suna kiran waɗanda duk suka je aikin hajji da cewa duyufur Rahman, baƙin Allah.
Na'am. Na'am.
To kai kuma yanzu ka je hajji ne ka dawo, sai ana ce ma alhajin Allah. Me bambanci da wanda ya ce baƙin Allah da wanda yake alhajin Allah?
Babu.
Dukkan su abu ɗaya suke ne. Saboda haka ba matsala ba ce wannan. Illa dai kawai fitinar mutane.
Na'am.
Ka san mutane suna da matsala. Eh, yanzu so mu duk irin wannan tambayar idan ka ji an yi ta, to musu aka yi, musu ne ya tada ita. Yawa, musu ake haka. Mutane za su zauna, wani yana cin Indomie, wani yana shan shayi an zuba masa madara ya sha ban bita, haka za ka ji an kaure. To sai a ce bari a tura wa malam. Maganar kenan.
Allah saka da.
Yawa.
Na'am.
Akwai abin da ya dame su su yi, ya kamata su kula da sana'o'insu, su kula da alaƙar su da Allah, su tuna zikirin Allah, amma sai su bari su dawo su kama abin da ba shi da amfani, kuma a yi ta musu.
Allah saka da alkhairi.
To ba wani abu ba ne.
Assalamu alaikum. Barka da.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka dai.
Sani Musa sai da malam, ina muku fatan alkhairi sai da ku zo wannan gidan rediyo na Progress mai albarka, Allah mai da ku gida lafiya.
Mun gode, barka da shigowa.
To da farko suna na Abubakar Habira na kuro kuro baban Abdullahi, ina kiran ku daga nan anguwa uku.
Na'am.
To sai wata tambaya ta ga malam shine, ina so ya ɗan ja hankalin mata yadda za su ce za su tambayi mazajen su cewa za su je anguwa. To akan mata ta tambayi mijinta ta je gidansu ne. Amma in kai ta tafi ta je gida ya kai guda 5 ko ya kai guda 7 a lokacin ta samu wannan dama. To shi ne ke so malam ya ja hankalin mata masu irin wannan abu, ya kamata sai su daina saboda samu zaman lafiya da iyaye. Saboda kowane ta taɓa cewa ta tafi gidan nasu, shi kuma ya ɗaukar da sai bai same ta ba har aure kai ga mutuwa. To shi Nake so malam ya ja hankalin mata masu yana abu. Allah mai da gida, Allah mai da malam gida lafiya, tashi lafiya.
Allahumma amin.
Wato shi musulunci zama yake son a rinƙa yi na gaskiya. Ni ba zan yaudare ka ba, kai ba za ka yaudare ni ba. Saboda Allah, manzon Allah ya ce wala tadabaru, kada mu yarda mu rinƙa yaudarar juna. Mace bai kamata ta yaudari mijinta ba, mijinta kuma bai kamata ya yaudare ta ba. Hasali ma abin da ake son a samu shine a samu siƙa, shine tabbas, a samu tabbaci tsakanin ma'aurata. Wanda inda wani zai zo ya ce ma na ga matarka da wani a mota suna tafiya, saboda sikar da ka sani da matarka kake da shi ba za ta ha'ince ka ba, za ka ce ƙarya yake. Da kuma wani zai zo ya gaya mata ya ce na ga mijinki da wata suna tafiya a mota, za ta ce ba mijinta ba ne. Saboda siƙa, kowa ya zauna da ɗan uwansa zaman gaskiya. Wannan shi ake son a zo a yi. Musulunci fa ya haɗa auren nan ne, ya ce wa akhazna minkum mithaqan ghaliza, na riƙe alkawari a tsakaninku, alkawari mai kaurin gaske, wanda fa ko mutuwa aka yi aka je lahira, in an shiga aljanna ita ce wannan matar, ita ce aka fifita ta akan matan hurul aini. Wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum biimanin alhaqna bihim zurriyatuhum. Waɗanda suka yi imani, mutanen da suke tare da su da zuriyarsu suka bi su da imani, za mu riskar da su. Hatta matar da ka rayu da ita a wannan duniyar, in dai ta shiga aljanna ka shiga, makomarka makomar ta wurinka ne. Duk da cewa malamai suna cewa idan mace ta auri mazaje da yawa kuma duk suka shiga aljanna, ita ma ta shiga aljanna, to ana mayar da ita ga wanda ya fi kyakkyawar ɗabi'a. Mai kyakkyawar ɗabi'a kaga shi ne yake da siƙa ai. Sauran za a auna ɗabi'unsu ne a ga cikin mazajen in sun kai bakwai, wanne ne ya fi kyakkyawar mu'amala da ita, can wajen ta za a mai da shi, za a mai da ita. Saboda haka shi ha'inci baya ɗorewa, kuma duk wanda ya yi shi sai ya ga illarsa. A wancan satin mun ambaci shimfiɗar mu da masu ha'inci. Idan mace ta tambayi cewa za ta je gidansu, ta ratse gidaje guda biyar, to ta yi ha'inci kuma mayaudariya ce. Kuma ma in an bi wasu hadisan, wasu sun inganta, wasu ba su inganta ba, dukkan inda ta taka babu izini ana tsine mata albarka. Inda ta shiga babu izini za a tsine mata albarka. To idan wannan musifar mace tana da hankali kuma ta san za ta mutu kuma Allah zai tsayar da ita, dan me za ta jefa kanta cikin tsinuwa? To sannan kai kuma matsalarka shine in ta ce maka ga inda za ta je kuma ta cancanci zuwa, ba za ka je da ita ba, ba za ka bata ta je ba. Kwanan nan na yi darasi Larabar da ta wuce a medical center akan wani hadisi da muka zo a cikin Riyadus Salihin. Nace ban san dalili ba da namijin da baya aikin komai, a lokacin da matarsa za ta je anguwa wai sai ya batta, yana da mota sai ya sa ta a keke napep. Wannan ai kamar sakarci yake, kuma ma kamar wawa ne shi, kuma ba shi ma da kishi. Abin da ya kamata shine ai mace ta wuce wasa. Annabi yana tafiya da su, sahabbai suna tafiya da matansu, tabi'ai da suka biyo baya Yawwa, idan ba ka da damar kai da zaka je, kana da mota, ba maɗanta ya tuka in ya kai, ya kai ta ɗanta, ba dama ta rinka cewa kaza da kaza da kaza da kaza za a yi can.
suna tafiya da su.
Kuma inda aka tura a je da ita, na ce ɗanta don ban ce direban gida ba, direban gida bana magana da shi. Shi direban gida bana magana da shi cewa wai yanzu zaka ba da matarka ko direban ka ya tuka ta baka nan, wannan ma bai dace ba. A fatawar Bin Baz ya ce bai halatta ba, ma haramun ne. Kawai ka haɗa matarka da direba ba muharramin ta ba ne, kawai ya rinka koran mota. Shi Bin Baz ya ce mota ɗaki ne, don yana da ƙofa yana da rufewa, kuma ɗaki ma haka yake da ƙofa yake da rufewa. Ko manzo Allah ya ce kada ɗayan ku ya keɓantu da wata mata ba muharramarsa ba a cikin ɗaki, shedan shine na ukun su. To kai ne yasa ka sa ta a ciki kuma ka bar shi, shi ne ya ja ƙofa ya rufe? Bin Baz ya ce haram. Wannan ba da shi muke magana ba, kada ma a shigo da shi. Shi yasa na ce ɗanta.
Ɗanta.
Ɗanta, ba maganar ƙaninka ba ma, ko ƙaninka bai shiga ba, ba harkarsa ba ce. Ɗanta, sai dai kuma in wanta ne ita matar, sai dai kuma in Kaninta ne matar. To wannan kuma sai ka ba da mota a kai ta. Ai matar ka ce, tafi mutunci da ka zo ka sa ta a keke napep.
Haka ne.
Ka bar ta ta tafi anguwa, ta je ta shiga duk gidan da take so. Ba daidai ba ne. Amana ce. Idan mace ta ce ma mijinta za su je gidansu, sai ta ratse wani gida, to ta ci amana. Allah kuma sai ya tambaye ta wannan amanar. Abin da nake son a gane fa, duk zancen nan da muke, billahi lazi ina ratse maka da Allah, ba wasa muke ba, kuma shi Allah ba wasa yake ba, kuma manzon Allah ba wasa yake ba.
Haka ne.
Idan mata suna ɗaukan maganganun mu wasa ne, za su yi abin da suka ga dama, to a je a yi ta yi, amma rana za ta ƙare, kuma ruwa zai ƙare ma ɗan kifi, dole zai tsaya, za a kama shi. Ranar da aka kwakwasa kabari aka saka ki a ciki, Allah zai miki bayani, kuma za ki gane, kuma a lokacin ba za a dawo a gyara ba.
Allah sauka.
Don haka amana ce. Idan har baka da yadda za ka yi, ai da sanin mu a 'yan shekarun da muke da shi, mata ko ba sa ma zuwa anguwa sai da daddare.
Haka ne.
Mu mun san wannan.
Kuma suna tafiya a gindin
Kuma suna tafiya a gindin katanga ne.
Ganga. Haka ne.
Kuma suna tafiya da ɗansu, ɗan gidan ake haɗa su da shi ko ƴar gidan.
Kuma ko fitila ba wani su.
Ba fitila, haka suke tafiya. To waɗannan sun gama lafiya. Yanzu mu 'ya'yan zamani ne, ka sani.
Haka ne.
Mu 'yan zamani ne, hatta Allah mun isa mu masa rasar kunya, hatta manzon Allah mun isa mu masa rasar kunya. Mu 'yan zamani ne. Ai abin da muke kenan, muna nuna mu ba mu da kunya. Saboda haka Allah ya hana, ba za mu hannu ba. Allah ya ce ba za a yi ba, Allah ma an mai da shi wasa kamar wani karan bara. Don haka kowa sai ya zo tsallaka shi. To za a gane kuskure. Wannan amana ce. Shi namiji, mai Minhajul Muslim ya ce idan matarsa ta tambaye shi zuwa anguwa, yakan duba abubuwa ne kamar haka. Abu na ɗaya, inda za ta je akwai maslaha. Abu na biyu, zai taimake ta, zai tsare mata mutunci. Abu na uku, zai tsare masa mutunci. Abu na huɗu, wannan abu zai taimaki addini, zumunci ne. To sannan akwai maslaha a rayuwa. To waɗannan abubuwa guda biyar su ne ake kallo in mace za ta je anguwa. Idan babu su, ba za a barta ba. Idan inda za ta je zai shafi tabuwar mutuncinta, ita kanta mutuncinta zai tabu, sannan mutuncin ka kai zai tabu, sannan addini za a taɓa mutuncinsa, sannan za a taɓa mutuncin zuriyar, to ba za a barta ta je ba.
Ko gulma ko mu abun nan.
A duk dai abin da zai taɓa mutunci, ba za a bari ta je ba. To amma mace ta tambayi ga inda za ta je, sannan ta ƙara huɗu, to za ta yi bayani a gun Allah, tabbas za ta yi bayani.
Allah ya sauka shi.
Na'am.
Assalamu alaikum. Barka dai. Wace magana? Muna tare da kai ɗan uwa, wace magana? To muna godiya, dama ba layin da ya kamata ya biyo ba ne. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Musa da kai.
To muna godiya, wace magana?
Suna magana da Usman Ibrahim Sarki baki
Ni ne a kaftar
Sai dai to wa san masa ne ni. Sai dai layin na kai na season. Yau wato ci gaba na. A kafta ko?
Tambaya kai nasiha ne ga ainihin ɗan uwana musulmai.
Na'am.
Sai gani za a ga a matsayin da babbar da ba sai
Kai.
A kafta. A kafta lokacin muna bata shi ne, kuma layin naka ba shi da kyau, kuma kazalika ba layin da ya kamata ka biyo ne maka biyo.
Ban waje shi ba wallahi. Sai dai haƙuri, amma dai na so in ji maganar.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, nasiha ke so a yi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Bakar yaya.
Barka dai. Mun gode, wa ke magana?
Da kai da Malam Adamu da Kore na muku addu'a, Ubangiji Allah sa muku a mizani.
Amin, muna godiya, kai ma Allah ya sa mu a mizani.
Wa ke
Mai magana Zubairu Abubakar mai lemo wanda yake da kin limamai sun.
Na'am.
To me tambayar ka?
Tambaya na magana na anan shi na addu'a nake nema a gurin Malam, Ubangiji Allah ya cika mahaifina da duk sauran masu saurare, Allah Ubangiji wayanda suka riga mu gurin gaskiya Allah ya gafarta musu.
To amin, amin.
Suka rage kuma Ubangiji Allah muna addu'a Allah ya raba mu da su lafiya, Allah ya kara musu lafiya.
Amin. Amin. Amin, amin, jazakumullahu khairan. Allah ya ji kan mahaifa.
Amin summa.
Amin, Allah ya ji kan mahaifa, mun gode.
Amin summa, Muna godiya.
Allah ya ji kan mahaifa, mun gode.
Amin. Assalamu alaikum. Barka dai, wa ke magana?
To Malam Usman, me tambayan ka?
Muna godiya.
Muna godiya. To mun gode. Fatan alkhairi ke kuma lokacin ma sura ɗan kaɗan ne. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Sani tare da malam, ina maka fatan alkhairi.
Mun gode.
Malam, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka.
Amin amin, muna godiya.
Gaskiya malam, yadda kake faɗakantar da mu, kake wa'azantar da mu, gaskiya muna jin daɗi malam. Allah ya taimake ka ya biya maka dukkan bukatu.
Amin amin, na gode.
Ya salam.
Na'am.
Layin ya sauka ya sheka. To kamar afuwa, da fatan wani lokaci zaka shigo. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hello?
To duk da dai ya katse layin nasa, amma muna masa fatan alheri. Muna masa fatan alheri wallahi, Allah ya sa a gama lafiya. Allah kuma ya bada nasara. A yi haƙuri, ba mu ji abin da yake son ya isar ba, saboda haka sai dai a yi haƙuri.
To ya ce lokacin ma ya riga ya tafi, ba sani ba ko za ka ƙara mana da wasu ko addu'o'i ne. Bismillah.
To abin da dai na faɗa daga farko wajen buɗe shirin shine zan maimaita. Wato mu ji tsoron Allah, mu kuma gyara halayyar mu. Kowa ya san abin da yake na mummuna, ya yi ƙoƙari ya tuba ma Allah. Wannan shine abin da zai ba mu salama da kuma zaman lafiya. Mu ta kuma addu'o'i tare da komawa wajen Ubangiji da istighfari da tuba. Sannan daga ƙarshe da mu addu'a, muna fatan alheri. Mutane da suke bugo waya da ba su samu ba su yi haƙuri. Gaskiya ba wai da gangan ba ne, layin ne yake katsewa, kamar shi a kafta da ya bugo ba a jin ma abin da yake faɗi. So muna ba su haƙuri dukkan waɗanda ba su samu sun shigo ba kuma saboda tangarɗar layi. Sannan kuma muna addu'a ma kowa da kowa, masu sauraron mu da waɗanda ma ba sa sauraron mu, duka muna musu addu'a da fatan alheri. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala wannan jihar tamu ya tsare mana ita. Muna roƙon Allah ya sanya mu wannan jihar albarka. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala da sunayensa mafiya tsarki ya ƙara zaman lafiya a cikin wannan jiha din. Muna roƙon kai Allah ka ƙara mana zaman lafiya. Waɗanda suke jagoranta, Allah kai musu jagoranci. Ubangiji kai riko da hannayensu da kwakwalensu zuwa ga abin da zai amfane mu duniyar mu da kuma lahirar mu. Wannan jihar muna roƙon Allah ya buɗe mata albarka sama da ƙasa. Matsaloli da suka damu mutane muna roƙon Allah ya warware su. Wannan tsada da muke ciki muna roƙon Allah ya kawo sauƙi. Akwai bayin Allah waɗanda ba su da abin da za su ci, ba sa samun abinci sau uku a wuni. Ubangiji, suna cikin rayuwa ta kunci, kuma kai ne mai ciyarwa ya Allah. Muna roƙon ka ya Allah ka ciyar da su. Akwai marasa lafiya waɗanda ba su da lafiya, wasu suna tafiya da shi, wasu suna gida, wasu suna asibiti, wasu suna kwance a gidajensu. Muna roƙon Allah ka ba su lafiya. Ya Allah, waɗanda suke da saɓani da su da matansu ka daidaita su. Ya Allah, yara da suka fanɗare muna roƙon Allah ka jawo ka dawo da su kan hanya. Ya Allah, dukkan batattu ka shiryar da su. Ya Allah, duk masu buƙata ta alheri muna roƙon Allah ya biya musu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullah. Ta sauraro, sai a mako idan Allah ya gwada mana. Bisa salamu huta lafiya.
Zai sun yana da problem.
Yana da problem. Ya ce ga katin nan.
Wani auren naka?
Auren ne wani sati a can insha Allah ranar Asabar da yamma ne.